العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Yanzu kuma za mu shiga cikin suratul Fath. Suratul Fath ita ce sura ta 48 a cikin jerin surorin Alƙur'ani mai girma. An gane ku? Sannan kuma sura ce madaniya, tana kunshe da ayoyi 29. 29 nan dogaye ne ƙwarai da idan an kwatanta da ta ɗazu 38 da wannan mai 29, to 29 nan ta kusan fin wancan tsawo. Dan saboda wancan ayoyi ta gajeru ne, wannan kuma dogaye. Babban abin da sura take magana a kai, fatahu da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi lafazin al-fatahu galibi ma mun fatar da shi mukan ce fatahi ko buɗi. To amma lafazin al-fatahu kuma yana ɗaukar ma'anar al-qada, yanke hukunci. An gane ko? ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين. افتح بيننا معناه yanke hukunci tsakanin mu wa bain qaumina, tsakanin mu da mutanen mu, bil haqq wa anta khairul fatihin. Kai ne da ya masu yanke hukunci. Al-fatihu mai yanke hukunci kenan, al-fatahu shine hukunci din, ko al-fatahatu kuma kotu kenan. An gane ko? Da haka al-fatahu yana ɗaukar ma'anar yanke hukunci, yana ɗaukar ma'anar buɗi din ko kuma kotun nasara. To wani irin fatahi ne ake nufi da wannan sura? Za mu gani a ciki tare da taimako da za mu nema na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Bukhari da Muslim da waɗansu su don su fayyace mana menene fatahu din. Shi shine fatahu Makka kamar yadda muka saba ji, ko kuma a fatahu Khaybar kamar yadda wasu suke faɗa, ko kuma sulhul Hudaybiyya din shine fatahu. A wajen san manzon Allah ne za su yanke hukunci, ba maganar wani ba. Mai Allah ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
Bayan bismillah Ubangiji ce inna fatahna laka fathan mubina. Inna lalle mu fatahna laka fathan mubina, mun yi maka buɗi, buɗi wanda yake mabayyani, mun baka nasara, nasara mabayyaniya. Mun yi maka hakan ne yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik, domin Ubangiji ta'ala ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka, wa ma ta'akhkhar, da abin da ma nan gaba za ka yi yayi jinkiri bai riga ya faru mana zunubai din, duk Allah zai gafarta su gare ka. Wa yutimma ni'matahu alayk, kuma Ubangiji zai cika ni'imar sa a gare ka. Wa yahdiyaka siratan mustaqima, kuma ya shirye da kai tafarki wanda yake madaidaici. Wa yansuraka Allahu nasran aziza, kuma Ubangiji zai taimake ka ya baka nasara, nasara wacce take madaukakiya, ba nasara ta kasa ba, nasara ta kololuwa, nasara ta sama, ita ce nasran aziza. To wannan farkon ayoyin kenan. Ubangiji ta'ala yana ba da labarin yayi fatahi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an yi masa wannan fatahi ne li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Al-Imam Ibn Kathir ya ce wannan yana daga cikin khususiyya din annabi. Ba wani mutum da za a ce an gafarta masa gaba da bayan ba annabi. Dukkan hadisi da suke nuna mana falalan aiki, akwai hadisi manzon Allah ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Akwai kuma man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya azumci Ramadan yana mai imani, yana mai neman lada, Allah zai gafarta masa abin da yake na zunubansa. Wanda ya kiyamu lail cikin Ramadan yana mai neman lada, yana mai imani, za a gafarta masa abin da ya gudu. Sai dai ka tace gufir lahu ma taqaddama min dhanbi, an yafe masa abin da ya wuce, amma ba za a ce wa mata asara sai manzon Allah. Manzon Allah ne kaje aka ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima. Dan Allah ya cika ni'imar sa gare ka kuma ya shirye da kai tafarki madaidaici. Me ce ni'imar da Allah yake cewa zai cika ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Ita ce ni'imar musulunci. Ni'imar da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Kaga ne ce bi yutimma wa yutimma ni'matahu alaykum, sai ya ce wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ita ce ni'imar musulunci. Lokacin da wannan aya ta sauka, Ko lokacin da wannan sura ta sauka gaba ɗaya, a lokacin ni'imar ba ta riga ta cika ba, har ma musulmai suna ganin wani kaskanci ya same su, har suna ganin akwai wani rashi da tare su, amma Allah shi zai cika musu ni'imar kansa. An gane ku? Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Umar dan Khattab, Allah ya kare da gare. Umar dan Khattab ke cewa mun yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na tambaye bai ba ni ansa ba. Aka jima na sake masa tambaya, bai ba ni ansa ba. Karo na uku na sake tambayar sa ne manzon Allah bai ba ni ansa ba. Yace can sai ce sakala Ummu Umar. Umar kuma Allah wajen ne da abu hana ta Umar. Ya ce tambayar manzon Allah ya hana ni ansa, kuma dan naci ina sa tambayar sa. Yanzu wannan ba zai sa in fusa da shi ba, yanzu wannan ba zai sa mun damuwa ba. Umar dan Khattab fa harraktu ba'iri thumma taqaddamtu amama an-nas. Yace daga nan gudun sai na ƙyale annabi, sai na zaburar da wato abin da nake haya kai na rakumi na da yake je can gaba in yi nesa da inda annabi yake. Wa khashitu an yunzala fihi alquran, ina tsoron kar wata aya ta sauka a kaina cewa na musguna wa annabi ko na yi wa annabi ba daidai ba, bari in maza bar wajen kar aya ta sauka ta ja kunne na. Umar ya ce fa ma na kitu an sami'tu sariqan yasriqu. Ban daɗe sai inda na yi zan ba sai ga wani yana kira da babban murya, Umar, sai ina Umar yake? Yana da yana da yana da fada. Fa qultu, Umar ya ce sai nace laqad khashitu an yakuna nazala fi Qur'an. Kaga fa dama na ce ina tsoron kar Qur'ani sauka kai na, ban san me ya faru ba. Fa jitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na zo wajen manzon Allah, fa sallamtu alaihi, sai ne masa sallama. Fa qala, sai manzon Allah ce laqad unzilat alayya al-laylata sura. Yace a wannan daren an saukar mun da wata sura, lahiya ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi shams. Wannan surar ita na fi ƙauna a duniya sama da duk abin da rana ke lekowa da gani a duniya. Thumma qara'a inna fatahna laka fathan mubina. Sannan sai karanta inna fatahna laka fathan mubina. An bai tabu yanzu mun bayyana saukar wannan sura, manzo Allah ya ƙirga ta a matsayin wata babbar kyauta cewa ta fi dukkan abin da rana ke lekowa a kansa a sararin duniya nan. Idan ka tsaka gaba kaɗan ne cikin Bukhari akwai hadisin Anas dan Malik, shi kuma ya ce inna fatahna laka fathan mubina. Yace fathan mubina ɗin nan al-Hudaybiyya, sulhun da aka yi na Hudaybiyya shi ne fathan mubina din da ake nufi a cikin wannan. An gane ku? Idan ka tsara gaba a cikin dai Sahih Bukhari ke kuma, ko da ke wannan riwayar Muslim ce zan kai to mana a cikin Sahih Bukhari, har ma Muslim ya rawaito Umar dan Khattab ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi, shin ba kan gaskiya muke ba? Kafirai suna kan farna a wajen sulhul Hudaybiyya. Annabi ce ƙwarai mu ne kan gaskiya suke kan farna. Yace idan an kashe mu, waɗanda aka kashe cikin mu ba su ne yan aljanna ba? Yace haka. Su kuma kafirai in mun kashe su gawar su ba suna wuta ba? Annabi ce ita to da haka dan me za mu yi da sulhu mu karɓi gaskanci wurin kafirai? Dan me ba za mu zo ba mu shiga Makka din ko da ƙarfin tsiya har Ubangiji da Allah ya dora ba? Sai annabi ce ni dai na san manzon Allah ne, kuma na san Allah ba zai taɓa kunyata ba. Bai kara komai ba kan wannan kalma yake da Umar dan Khattab. Sai Umar dan Khattab ya koma gefe guda na cikin fushi. Da abin ya dame ka san abin ya dame ka, maka ji ka faɗa wani ba za su da daɗi ba. Sai ya tashi kuma sai ya nemi Abubakar. Yace wa Abubakar, ba kan gaskiya muke ba ne ba? Yace wallahi Umar akan gaskiya muke. Kafirai ba waƙar za mu ce waƙar ta ce to dan me za mu karɓi gaskiya? Yace ai annabi ne manzon Allah ne, kuma Allah ba zai kunyata ba. Abubakar bai ji lokacin da annabi faɗa Umar wannan magana, amma ya maimaita musu abin da annabin ya faɗa. Yace ba ka imani da shi? Yace na imani da shi. Sai me za ka ga ta baka lokaci abin da dai yake kai kar ma ka ga. Umar dan Khattab ya ce sai na koma gefe guda, ina can ina tsaye, sai aka saukarwa da annabi wata sura, sai ya aika wuri na, sai ya ce a kira wani, fa aqra'ahu iyaya, sai ya karanta mu wannan surar. Fa qala ya rasul, sai Umar ya ce ya Rasulullah, a huwa fatahu? Yanzu wannan sulhun da aka yi na Hudaybiya shine fatahu din? Wannan sulhun da aka yi yanzu wannan shi za a kawo suna fatahu? Qala na'am. Yace ƙwarai wannan shine fatahu din da Allah yake nufi, inna fatahna laka fatahan mubina. Fa qamat nafsu, daga nan sai hankalin Umar ya kwanta wa raja sai koma inda. To a da Allah ya inna fatahna laka fatahan mubina, lalle za mu yi maka buɗi, buɗi wanda yake mabayyani. Me ake nufi da fatahan mubina na gurin? Sulhul Hudaybiyya, ba fatahu Makka ba. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suna cewa fatahu Makka, fatahu Makka, fatahu Makka, ba kuma fatahu Makka ake nufi.
Fahimta. To menene sulhul Hudaybiya? Kuma a yanzu aka sulhul Hudaybiya? A taƙaice sulhul Hudaybiya sulhu ne da aka yi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanen Makka. Wannan sulhu an yi shi cikin watan Zulqa'ida a shekara ta 6 bayan hijira. Shekara ta 6 bayan Annabi ya hijira zuwa Madina, a cikin watan Zulqa'ida manzon Allah ya taho shi da sahabbai za su zo Makka don su yi umra. Sai suka zo daidai wurin da ake da wata rijiya da ake kira Hudaybiya. Sai manzon Allah ya sansani a wajen, ya ce a je a faɗa wa mutanen Makka cewa ba yaki muka zo ba, ga mu da harafi a jikin mu, umara muka. Kada su ce za su fuskante mu da faɗa, su ƙyale mu mu je ɗakin Allah mu yi ibada su so. Wa zai tura? Sai annabi kira Abubakar Siddiq, ya ce kai ya kamata ka. Abubakar a ya kira kai Umar dan Khattab, ya ce kai ya kamata ka. Umar dan Khattab ya ce a a manzon Allah, cikin Banu Adi ya ɗan dangi na kusan ba wanda ya rage cikin Makka sai ɗan kaɗan. Su ne waɗanda zan iya shiga maka ƙarƙashin kulawar da kariyar, za su zage takobi su bani kariya duka da musulunta. Amma yanzu ba su cikin garin Makka, babu wanda Qurayshawa ke jin haushin sa a duniya ne. Da haka ni a ra'ayina ka samu wani mutum wanda yake dan dangi ne a Makka, wanda in ma ba za a ƙyale shi dan Allah ba, to a ƙyale shi dan danginsa. Da haka ka tura Usman da Affan. Sai annabi kira Usman da Affan ya ce je ka je ka faɗa wa Qurayshawa cewa ba mun zo yaki ba ne, mun zo ne dan mu yi umara mu koma. Da haka su ƙyale mu zo mu yi umara mu koma, ba faɗa muka. Usman da Affan sai ya shiga cikin garin Makka. Da ya je ya sami Abu Sufyan cikin shugabannin Qurayshawa gaba ɗaya, ya ce abin da manzon Allah ya zo da shi kunji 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 kunji, ya ce muku kaza, ya ce muku kaza, abin da ya zo muku da shi ba rigima ba ce ba, kuma kawai za mu zo mu faɗa. Kafiran Makka suka shawarta suka ce ai yanzu abin kunya ne a wurin mu, mun karta da annabi a Badar, mun karta da shi a Uhud, mun yi kaza, yanzu kuma a ya zo garin mu salin salin ya fita, sai Laraba su mara dariya suke mun zama ragwaye. Suka ce kai Usman, ka je ka faɗa masa ba zai shiga ba wannan shekarar, mun ki mu yadda ba, amma kai in kana so ga zakin nan je kai tawafi, kai sa'ayi, kai umar ka. Usman dan Affan ya ce ma kuntu li atufa hatta yatufa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba zan taɓa yin tawafi ga ɗakin Ka'aba ba sai in manzon Allah ya riga ni. Ku riƙe kayan in je wannan alfarma sai dai je in yi kare, ba zan yi ba. Annabi na kan bayan gari tsakanin da Makka mil 6. Sai masu jita jita suka zo suka cewa annabi an kashe Usman da Affan. Annabi ce sun kashe Usman, aka ce an kashe shi. Yace to ko in dai har sun kashe Usman, duk da mun shigo da shirin faɗa ba, to za mu shiga cikin Makka ko da ƙarfin tsiya. Yace wallahi la uqatilannahum hatta tanfarida salih. Yace sai na ko da za a cire kai na gaba ɗaya. Sai manzon Allah ya zo ya tsaya gindin wata itaciya, ya ce man yubayi'uni, wane ne zai mun mubaya? Sahabbai suka yi shiga layi, kowa ya dora hannunsa kan hannun annabi kan cewa ya yi wa annabi mubaya a kan mutuwa. Wani ce na yi mubaya ba zan gudu ba, ko ka ce akan mutuwa, ko ka ce ba zan gudu ba, dai ai duk ɗaya ne, in ba ka gudun ba mutuwa na iya zuwa. Haka suka wa annabi mubaya. A lokacin Usman na Affan baya nan, sai annabi ya daga hannunsa ya ce wa hadhihi an Usman, ya tsora ya ce wannan hannun a madadin Usman dan Affan. Wani sahabi ke ta yiwu ba garba sai ba ka da hannu ba, annabi ɗauki hannunsa ya sa ya ce a madadin nasa da ce nasa ka sa a nashi. Ma'ana a lokacin a wannan mubayar gaba ɗaya wa ya fi kowa rahota? Usman dan Affan, duk da baya wajen. Saboda annabi ya wuce hannun annabi ya wuce tunashi. Annabi wa auladu mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Annabi ya riga kan mubaya. Salmatu bin al-Aswa ya shiga layi da farko yi mubaya, aka daɗe ya sake shigowa layi ya sake mubaya, aka daɗe ya sake shigowa ta wutar sai mubaya har su uku. Saboda kwaɗayin san biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane nawa ne suke masa mubaya? Mutum 1,400. Wannan ita ce ruwaya mafi inganci, waɗansu sun ce 1,500, amma 1,400 dukkan su sun yi mubaya'a ko dai akan mutuwa ko ba za su gudu ba. Haka shine sai Allah ya saukar da laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajarati fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Ya saukar da wannan cewa Allah ya yarda da mu'minin da suka yi mubaya'a da kai a ƙarƙashin itace, Allah ya yarda da ke cikin zukatansu na imani, da haka ya saukar da nutsuwa da tsarin subhanahu wa ta'ala. Ko manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce dukkan wanda ya mu mubaya a ƙarƙashin bishiyar nan ba zai shiga wuta ba. La yaliju an-nar ahadun.
Baya a taka shajara. Haka hadisin Muslim ya nuna. Mutum 1400 cikin zarafin kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To annabi ya tsaya yana jira za a tafi hayya alal jihad, sai ga sako ya zo Usman ya dawo. Sai manzo Allah ya dakatar da sojojin su to a dakata. So ko mutanen Makka sai suka ta turo da zakatu ɗaya bayan ɗaya, su Urwa ibn Waye, su wane ne wane ne, su Abu Gudai, su waye, har suka turo manzon su na ƙarshe wanda zai zo a yi sulhu, shi ne Suhail ibn Amr, wanda shi suka turo don a yi sulhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cewa dai su ba sa son a shiga Makka wannan shekara, suna son sai shekara mai zuwa ko dai wani lokaci na gaba, dan kada ya kasance sun shiga cikin kaskanci. Sai manzo Allah ya ce to a zauna a rubuta su. Manzo Allah ya zauna, yau masu sahabbai ana rubutawa, yau masu mai rubutu na rubutu, yana killahi. Sai ce hada ma salaha alaihi Muhammadun Rasulullah. Sai sahabi na mai ke dakata a nan. Tun da farko daga bismillah aka fara, yake Bismillahir rahmanir rahim. Sahabi na mai ke dakata. Mun san Allahu, amma da Ar-Rahman da Ar-Rahim kan mun sani ba, a goye su. Ka rubuta yadda muka saba tun da kan bismika Allahumma, bismika Allahumma, kar ka ce mana wani Bismillahir rahmanir rahim. Wanda Allah ya shiru ya ce to a goye kalmar Rahman da kalmar Rahim, a goye. Sannan aka je gaba, hada ma qala alaihi Muhammadur Rasulullahi Quraish. Wannan shine abin da Muhammad Rasulullahi ya yi sulhu da Quraish. Sai dakata, goge kalmar Rasulullahi. Sai in mun yadda kai Rasulullahi ne ma ana ta shiga garin mu ma ya ji ta a Badar da Uhud. Ai kana da ba kai kana da tabarin ka sunanka Muhammad dan Abdullahi, haka za a rubuta. Manzon Allah ya ce na san ni manzon Allah ne ko da kun kare ta ni. Yace mai rubutu goge kalmar Rasulullahi. Ali ya ce ba za a goge ba. Sai ka goge shi. Ali ya ce ba za a goge ba. Manzon Allah da kansa ya sa hannu ya goge. Yace a rubuta Muhammad bin Abdullahi. Muhammad dan Abdullahi. Wannan shine abin da Muhammad dan Abdullahi ya sulhu da mutanen Makka. Bisa ga cewa ya ce ina so in je in shiga umara ne in fito ba tare da faɗa masa. Ali bin Amr ya ce ba bana ba sai shekara mai zuwa, ba za ka shiga ba yanzu. Manzo Allah ce ba za mu shiga ba yanzu, za ka ce ya ce ba ko ba za mu shiga ba yanzu sai shekara mai zuwa. Allah kai mana. A je na gaba, dukkan wanda ya yi sai suka ce da kai yin kafin da kake yau mu kara saura, dukkan wanda ya ridda daga musulunci ya dawo kafirci za mu riƙe shi, amma duk wanda ya fita daga kafirci ya dawo cikin ku ko musulmi za ta kawo mana shi. Kun bai tsaka idan mutum ya ridda ya bar musulunci ya koma wajen su za su yi, za su riƙe. Amma in mutum ya shiga musulunci dole a zai mai shi wurin su. Manzo Allah ce an yadda, an yadda. Ana cikin wannan magana sai ga wani bawan Allah Abu Jandal ya fito daga Makka, ya fito yana daure da mari da saƙon duk a cikinsa. An azabta shi da menene saboda ya musulunta. Yana zuwa ya faɗi gaban musulmi, sai Suhail bin Amr ya ce ga mutumin farko da za ka fara ba mu shine wannan. Ba za Allah an ba ku. Wannan duk yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. Yace an ba ku ɗauke shi kuɗi. Abu Jandal ya ce yanzu na musulunta an azabtar da ni a mai da wurin su. Manzo Allah ce ka hakura, Allah ba zai kunyatar da kai ba, zai kunyatar da addini ba ku. Haka aka yi wannan sulhu, aka tashi aka tafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba ruwan akwai kowa ya bai. A nan ne Umar ran Khattab ya zo sami, ya ce wa manzo Allah ba da gaske muke ba mu addinin ne. Yace wadancan ba makare da wani ba ce kariya. Yanzu idan an kasa ba aljanna za mu ya ce eh, waɗanda in an gani zuba gawa mutum ba sai ya ce eh, to dan me za mu karɓi kaskanci? Dan me wannan ai kaskanci ne manzo Allah. Manzo Allah sai ya haƙuri, Allah ba zai kunyatar da ni ba. Yaje wurin Abubakar, Abubakar ma faɗa masa haka. Sahabbai duk suna cikin damuwa dan ba su yarda da wannan sulhun ba, sun sallama wa annabi ne, amma su a zaɓin su sai da a yi abu gumurzu duk abin da zai faru faru. Daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, dama ka'idar wanda ya ɗauko aikin hajji da umara idan an tsare shi akan hanya sai yi cire ihramin sa ya aski ya koma gida. Yace ku tashi ku je ku yi aski, kowa ya cire ihramin sa mu koma Madina. Ga su tsakaninsu da Makka mil 6, yanzu za su koma Madina.
Sai sahabbai suka yi shiru kan musulmi manzon Allah. Sai manzon Allah ya ga fuskar saurin matarsa Ummu Salama. Yace ita mutane sun halaka na ce su kaza. Yace abin da za ka yi, ka je gaban su ka kirawo mai haske ya fara yi maka cire ramin ka sa kayan gida ka gani, ka yi shiru kada ka musu. Sai manzon Allah ya zo gaban sahabbai ya cire kayansa, a ya sa aka masa aski, ya cire kayansa ya sa na gida. Sannan sai sahabbai kowa kuma a guje ya je na kashi. Umar sun ta cikin tambayoyin sai ya ce wai ba ka ce ma kayan mafarki ba za mu shiga Makka la tadkhulun al-masjid al-haram insha Allah. Yace eh, na ce maka za mu shiga ba, amma na ce maka wannan shekarar. To haka manzon Allah ya yi umara, a haka yake yi aski, ya shirya abin da ya sa kayan gida, duk sahabbai suka je suka sa kayan gida. A kan hanyar su ta koma Madina ne aka saukar da wannan inna fatahna laka fatahan mubina gaba ɗayan ta. Gaba ɗayan ta akan wannan hanya aka saukar da ita. Ina fata mun fahimta. To yanzu wannan abin da aka yi dai kowa ya gani aka yi. Yanzu ya aka yi wannan za a sa masa suna fatahu. To inda za a sa masa suna fatahu. A wannan lokacin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shiga cikin Madina Makka da ƙarfi, akwai musulmai da dama da sun shiga musulunci amma sun ɓoye. Kuma su musulmai da Annabi da sahabbai ba su san su ba, kila su je su karkace su suna tsammanin kafirai. Ɗaya kenan. Na biyu, za a kashe adadin kafirai da dama suna kan kafirci ba su musulunta ba. An gane ku? Amma jinkirin da aka yi cikin wannan shekara biyu kafin a zo a yi fatahu Makka a shekara ta 8. Da can Annabi ya zo da mutum 1,400, da aka zo fatahu Makka sai gashi ya zo da mutum 10,000 cikin sojoji. Wannan ba fatahi ba ne ba? To shi ne fatahu mubina din. Shi ne fatahu mubina din. Ba Makka ce fatahu mubina, Hudaybiya da ta buɗe ko ba mutane suka shiga musulunci. Shi ne fatahu mubina. Saboda da aka yi wannan sulhu aka koma gida, da yawa daga cikin kafiran Makka sun sake wa kansu lissafi suka ce kai wannan mutumin da gaske yake ba ta rigima ba ne ba. In ta rigima ne ba zai tafi wannan ba. Kuma waɗanda suka yi sun ɓoye musuluncin su suka samu suka rinka yin hijira suna komawa Madina. Da haka da haka kuma annabin ya ƙara ƙarfi da ya zo cikin mutum 10,000 ba ku su da ba ku da kai ba. Kuma da kai sai zo na cewa duk wanda ya shiga ku su ya tsira, wanda ya kaza ya tsira, domin ya nuna addinin ba na tashin hankali ba ne, so ake a sakan masa mara ya yaɗu. In mutum ya ce zai dakatar da shi to shine rigima. Amma ka yi naka in yana wa ka tallata naka in tallata nawa, a ga mutane su yi hukunci su ɗauki wanda yake shine daidai. In kai har ka ce ba za ka yi kafirci ba za ka yi imani ba, kar ka tilasta mun kuma ka ce ni ko ba zan yi imani ba suna kuma kafirci ka. An gane ko? To a taƙaice dai wannan shine sulhu Hudaybiya. Allah ya ce wala rijalul mu'minina nisa'u mu'minatin kan gaba. Ba da matan su mummune maza da mata ba da su sautu ba, da ya umarce ku shiga ciki ku je ku yi, amma idan ku je fasibakum minhum ma'aratun bi dhalika, sai ku je ku karkace su, kuma ƙarshe Allah ya fushi da ku ba tare da ku kun kace mu da aka law tazayyanu la zamana allazina kafaru minhum, inda ake sun fita sun bar kan gurin da an azabtar da kafirai azaba da suke mai. To ina ganin wannan dai shine zuwa Hudaybiya, kuma surar gaba ɗayanta tun daga nan inda muka fara har zuwa ƙarshe za mu yi ta tattaunawa ne akan hukunce-hukunce da fa'idoji da ke cikin sulhun har ya zuwa ƙarshe da kuma darussa da ke cikin insha Allah ta'ala. Amma saboda yadda lokaci
Ta uku cikin wannan sura mai albarka, suratul Fath, yau kuma za mu tashi farkon aya ta 2. Kafin haka akwai tambaya guda biyu. Mai tambayar farko yana tambaya ne dangane da matsayin mutumin da ake bin sa bashi, bai samu ya biya ba kuma har ya mutu, ko ba ya da wanda zai biya a madadinsa. Ya tabbata cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa dukkan wanda ya mutu ya bar dukiya to a bai magadansa, amma dukkan wanda ya mutu ya bar bashi ko ya bar yara ƙanana fa ilayya wa alayya, to a zo na in biya, kuma a zo mu kula da ƴaƴansa mu tarbiyyantu. To waɗansu malamai suka kafa hujja da wannan bisa da cewa dukkan wanda yake shugaba na al'umma shi ne ya kamata ya riƙa jikintar nauyin bashi da ke kan talakawa da suka kasa biya. Ba irin waɗanda suke cin bashin banki da bisa ganganci sun san ba za su biya ba, sai dan suna da alaƙa da gwamnati ko suna da alaƙa da masu bankin ko wani abu makamancin haka. A'a, bashi na fi sabilillah ya so ya biya, Allah bai ba shi halin biya ba har ya mutu, to kamata ya ce gwamnatin ta biya ta biya, ko karamar hukuma ta biya, ko kuma jama'a sun karo karo su biya masa, dangi da makwabta da yan uwa, don su sauƙaƙa masa tambaya a gobe kiyama ran ta kiyama. Amma matuƙar ba a biya masa ba, to lallai sai an tambaye shi gobe kiyama.
Mai tambaya ta biyu kuma suna tambaya ne dangane da cewa kwanaki ta bayanin cewa ba za a rinka yin zikiri ba a cikin jami'i, ana farawa tare ana ƙarawa tare. To amma ga waɗansu hadisai guda biyu duk suna cikin Sahih Bukhari, ɗaya daga cikin su yana cikin babin idi kamar yadda shi mai tambayar ya rawaito cewa wato a ranakun tashrik hadisi ya tabbata Abdullahi dan Umar da Abu Hurairah sukan je kasuwa suna faɗin takbira da ƙarfi ko mutane suna yin takbira a bayan. Hadisi na biyu kuma Umar dan Khattab ya rinka daga murya da takbira shi ma a Mina daga cikin bukkarsa, ko mutane sun ji kuma suna yin takbira a bayansa. To dai abin da ta ambata har zuwa ƙarshe, waɗannan hadisai duk ingantattu ne kuma duk gaskiya ne, duk suna cikin Sahih Bukhari. Sai dai ba sa nuna cewa za a yi zikiri cikin jami'i. Saboda takbira ɗin da Abdullahi da Umar yayi da Abu Hurairah ko da Umar dan Khattab yayi ko dukkan wanda wani sahabi yayi, idan ka lura kai kanka ka iyakance abin da ayyamu tashrik amina, to zikirin da ake yi cikin jami'i kuma ayyamu tashrik ne. Wannan kenan. Na biyu, da wanda duk waɗancan sahabbai suka yi sun yi ne da siffar tazkir. Mutane sun ga suna zaune a cikin kwanakin Mina, kwanakin da Allah ya yi zikirin Allah fi ayyamin ma'dudat, wa man ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi, sun manta. Sai Abdullahi da Umar ya zo ko Abu Hurairah sai ya rara takabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, ko wani lafazi makamancin wannan. Idan yi gwargwadon shi zai tatar da mutane, wancan ya ci gaba da yi, wancan ya ci gaba da yi, ko kuma ya tafi sai gani. Amma ba wai ya zama ya jama'a ku zama zikiri ta ku fara tare ku fara suna tashiwa ne. Tafsir mai kyau ya ji mutane sun gaba da sun yi. Ka duba sharhin hadisan cikin sahih, cikin Fathul Bari sharhin Sahih Bukhari, ko ka duba cikin Umdatul Qari na Imam al-Aini shi ma dai sharhin Sahih Bukhari. Insha Allah za ka ga bayanin makamancin wannan faɗan. An gane kenan ko? To aya ta huɗu za mu tashi akan ta. Muna cikin suratul Fath. Mun karanta jiya Ubangiji ta'ala ya ce da manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Kuma mun ambaci abin da ya faru a sulhul Hudaybiyya, tare da cewa ga irin abin da kafirai suka sarkanta wa annabi, ga kuma irin yadda annabi ya haƙuri karɓa sallallahu alaihi wa sallam, ga irin yadda sahabbai da suka hau kujerar naki amma daga baya suka sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ga kuma irin sakamako da aka samu mai kyau. To a abin da na faɗa a jiya, na bayyana cewa wannan sulhu ya tabbata cikin Sahih Bukhari, ya tabbata cikin Muslim. Wato shi sulhun yana da ɓangarori daban-daban. Farkon kissar akwai inda yake Bukhari ya rawaito, amma akwai inda kuma wannan Bukhari bai rawaito ba daga cikin kissar. Imam Bukhari ya rawaito cikin sunan dinsa, ko Muhammad ibn Ishaq sahibu siyar, ko kuma cikin asirin nabawiyya na Ibn Hisham, dukkanin su da riwayoyi mai inganci. An fahimta ko? Amma kullum kissar Bukhari wani ɓangare ya rawaito bai rawaito sauran bangarori ba, amma dai dukkanin su sun inganta ta hanyar riwayoyi, dukkan wanda ya ka'idar tabbatar riwaya zai tabbatar musu sun inganta. Ko sai Allah ya a cikin ayatu sai wanda bai an
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
Allah ce huwa allazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin. Shi Allah shine wanda ya saukar da as-sakina, bi ma'ana at-tuma'anina, natsuwa da kwanciyar hankali fi qulubil mu'minin, a cikin zukatan mu'mini. Suka amince da abin da manzon Allah ya zartar na hukunci, suka karɓi sulhun da annabi ya karɓa, ko da yake a karan farko da waɗansu sun nuna ba su ji daɗin abin ba, amma daga ƙarshe suka matsu suka yarda, liyazdadu imanan ma'a imanihim, dan su ƙara imani ɗoriya akan imanin su na da.
Walillahi junudu samawati wal ard. Ubangiji ta'ala shi ke da rundunonin sama, shi ke da rundunoni na ƙasa. Rundunonin sama na mala'iku a hannun Allah suke, haka rundunar ƙasa suke na dukkan dangin halitta duk a hannun Allah suke. Wa kana Allahu aliman hakima. Ubangiji ta'ala ya kasance aliman, wato ainihin masani cikin al'amuransa, sannan kuma hakiman mai hikima cikin dukkanin al'amuransa. Ma'ana da Ubangiji ta'ala ya ga damar taimakon Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da sai umarci mala'iku sai su sauka daga sama, irin yadda suka sauka a lokacin yaƙin Badar, suka taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to da sai sauka a wannan lokacin ma na Hudaybiya a shiga Makkan ƙarfi da yaki, dan Allah shi ke da rundunar sama, shi ke da rundunar kasa. Shi ne walillahi junudu samawati. Rundunar sama malamai na fassara ta da mala'iku, rundunar kasa kuma iska da Allah ke aikowa, irin yadda ya aiko da iska lokacin da aka yi ghazwatul Khandaq ko Ahzab, fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allah bima ta'maluna basir. Allah ya aiko da iska ta tallafa annabi da sahabbai wajen yaki. Wa kana Allahu aliman hakima. Li yudkhila al-mu'minina wal mu'minat. Kuma Ubangiji ta'ala ya yi haka domin ya shigar da mummunai maza da mummunai mata. Wannan li yudkhila ɗin nan, lam ɗin nan na lam ta'lil da me yake da ta'alluki, suka ce yana da ta'alluki ne da fi'ilin anzala sakinata. Allah ya saukar da nutsuwa cikin zukatan mummunai li yudkhila al-mu'minina wal mu'minat, dan ya shigar da mummunai mazan su da matan su jannatin aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin gidajenta, khalidina fiha, suna masu dawwama a ciki, babu tsufa babu mutuwa, wa yukaffir anhum sayyi'atihim, kuma domin Allah ya kankare zunubansu in suka amince da hukuncin da manzon Allah ya zarta musu, sai ya sa a yafe musu kurakuran da suke a. Wa kana zalika inda Allah fawzan azima, hakan ya kasance rabo ne mai girma a wajen Allah da ya rabautar da annabi da sahabbai. Sallatin.
ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
Idan Allah ya rabautar da mummune, su ke munafikai menene sakamakon su? Wa yu'azzibu al-munafiqina wal munafiqat, domin Allah ya azabtar da munafikai maza da kuma munafikai mata, wal mushrikina wal mushrikat, da mushrikai maza da mushrikai mata, azzannina billahi dhanna saw, irin wanda suke yi wa Allah zato mummunan zato. Menene mummunan zato? Su suna zaton Allah ba zai taimaki annabinsa ba, suna zaton Allah ba zai tallafawa addinin sa ba na musulunci, suna zaton Allah ba zai tallafawa mummunai ba. Wannan shine nuna mai zato ga Ubangiji ta. Ai tunda Allah ya alƙawari cewa zai taimaki annabi, ya alƙawari cewa zai taimaki mummunai, ya alƙawari zai taimaki masu taimakon addini, yake ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, yake wa la yansuranna Allahu man yansuru. To ya zama dole kenan ga kowane mummuni mace ko namiji ya gaskata Allah bisa ga wannan alƙawari. Amma idan ka ɗauka mummune za su taɓe don sun riƙe imani, don sun riƙe shari'a ta musulunci, don sun riƙe doka ta musulunci, kana nufin alƙawarin da Allah ya zai sa ya zama nuna da ko ga Ubangiji. Dan ne ba za ka kyautata ma Allah da san cewa zai cika alƙawari ba, sai ka nuna ma mafi mutum da zai cika alƙawari ba. Shine azzamina billahi zanna alaihim da'iratu saw, lalle mummunar da'ira ta sauka a kan mummunan sakamako ya sauka a kan da'iratu saw, ma'ana azaba ko azzul ko alhawan ko al'azab, haka duk malamai suka fassara. Sai zan wannan jumla ce du'a'iyya, jumla ce da ta ƙunshi addu'a, alaihim da'iratu saw wa ghadiba Allahu alaihim, kuma Ubangiji ta'ala yayi fushi da wa la'anahum, kuma ya la'antu ya nesanta su daga rahama, wa a'adda lahum jahannam, kuma ya tattali jahannama dan su, wa sa'at masira, sir da makoma in ta zanto ita jahannam. Allah tsare. Walillahi junudu samawati wal ard, Ubangiji ta'ala shi ke mallakar rundunar sama, shi ke mallakar rundunoni na ƙasa. In ya ga dama ya kawo mana agaji daga sama, ya turo mala'iku su tallafa mana wajen yaki idan mun yi takawa, Sai mun yi haƙuri. Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al-mala'ikati musawwimin. Idan Allah ya ga dama sai turo mana daga sama, in Allah ya ga dama sai turo rundunar kasa. Kafirai sun fara makamai suna cin za su kai mana farmaki, fa zalzala Allahu al-ardh tahta aqdami, sai Allah ya sa a yi girgizar kasa ko da makaman da aika, ko a kawo wani irin sanyi ya rinka sauka daga sama, ko a saukar masa da kankara su ne ya rinka sauka daga sama, ko dai wani musiba daban. Walillahi junudu samawati wal ard wa kana Allahu azizan hakima. Ubangiji ta Allah ya kasance azizan mabuwayi sannan hakiman mai hikima cikin al'amuran.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Allah ce da manzansa inna arsalnaka, lalle mu ne muka turo ka shahidan dan ka zanto mai shaida ga mutanen, bisa ga cewa kai ne manzo zuwa gare su, kuma abin da aka turo ka da shi ka isar. Shahidan kenan, wa mubashiran kuma ka zanto mai bishara, wa nadiran ka zanto ko mai gargaɗi. Dan salon wa'azi yana buƙatar at-tabkir a wani lokaci kuma al-inzar. At-tabkir amfani da kalma tattauta, amfani da salon wa'azi na kwaɗaitarwa game da gidan aljanna. Al-inzar kuma kautata harshe game da wanda ake kira, don akwai buƙatar a kautata masa harshe din razana kuwa tsoratarwa game da gidan wuta. Annabi ya zo don ya zama mubashir kuma ya zo don ya zama nadira. Li tu'minu billahi wa rasulihi, dan ku mu'mine ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzansa, dan haka aka turo muku annabi. Wa tu'azziruhu, ku karfafe shi sallallahu alaihi wa sallam, taimakon sa kenan. Wa tuwaqqiruhu, kuma ku girmama shi. Wa tusabbihuhu bukratan wa asila, kuma domin ku yi tasbihin Allah safe da yamma. Ya gabata cewa bi tu'minu billahi wa rasulihi, an fara ambatan Allah sannan aka fara ambatan Rasulullah. Bi tu'minu billahi wa rasulihi, dan ku imani da Allah da manzansa. Sai aka ce wa tu'azziruhu, kuma dan ku girmama ko dan ku taimake shi. Wa tuwaqqiruhu, dan ku girmama shi. Kiwa Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wa tusabbihuhu, kuma domin ku yi masa tasbihi, ku yi tasbihi dan shi. Wa ake tasbihi kuma? Allah madaukakin. A cikin nan kowane dalili ne kuma zuwa ga inda ya dace. An gane ko? Wannan babban dalili ne kan cewa ka'idar da malamai ke kira a nahawu ad-damir ya'udu ila akthar min madhkur ghayr mutarida fi jami' al-abwab. Ba wai a kullum ba ne, ba a kowace ne ba. Kila ta iya mafi rinjayen hali ya kasance lamiri ya koma zuwa ga wanda aka ambata a kusa, amma akwai lokacin da lamiri zai koma zuwa ga na nesa. Dan ne ga shi ya tusabbihuhu zai kuma zuwa ga lafazin jalala da zai kuma zuwa ga Rasulullah, duk da cewa Rasul din shine a ƙarshe kafin lafazin jalala. An bayyana ku? Ha kuma Allah ce fa amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul Hakim. Kin kisa Annabi Ibrahim alaihi salam. An gane ku? Amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi. Wannan lafazin qala ba fi ma bi ba ne ba, yana buƙatar fa'ili ko fa'iluhu damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa. Wannan fa'ilin yana kuma zuwa ga Lut ko yana kuma zuwa ga Annabi Ibrahim. Ta ce ga shi ne a kusa, amma wa qala huwa huwa ko kuma huwa Ibrahim, Ibrahim kenan. A sai abdullah la ilaha illa anta madhkur fi dalil. Wani lokaci zai kuma ila kare madhkur wani lokaci ko ba haka ba. A taƙaice ne akwai bukatun imani da Allah, akwai tilashin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma lallai ne a taimaki manzon Allah wajen ciyar da saƙon da Allah ya turo shi da shi, kuma lallai ne a girmama manzon Allah sama da kowa. Kafiri ne cikin kafirai ya lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya, da ya koma wajen kafir, da ya zo wajen annabi da sahabbansa, ya ga abin da ke ciki ya koma, sai ce kai, kun taɓa ganin Kisra lokaci guda, Kaisar lokaci guda, Najashi lokaci guda, sarkin sarakuna gaba ɗaya? Suka ce waye wannan? Yace Muhammad dan Abdullahi. Ko ban taɓa ganin mutumin da mutane su ke son sa ba a duniya irin yadda sahabbai ke son manzon Allah. Ban taɓa ganin mutumin da mutanen su ke girmama shi ba a duniya irin yadda sahabbai ke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace alwala zai yi ruwan alwalan kamar su kashe juna akan wawata ruwan alwala, kowa na neman tabarruki. Kofi idan yayi yawon ba zai saka kasa ba, majalisar ba za su saka kasa ba, Saboda shi da sauran mutane ya sha bamban sallallahu alaihi wasallam. Yace in ko yana magana shiru suke, sai ka ce kowa an dole sun kiyaye kansa ba su yi. Idan ya umarni kuma su zartar. Kaga sun kwatanta wannan ayar kenan, mutum ne billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Kowane ɗaya cikin albashi ya kowane ɗaya cikin sahabbai ya ɗauki ya alwashi na cewa ya yadda ya saba wa mahaifansa, ya saba wa danginsa kan yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane ɗaya daga cikin kan yi girmama manzon Allah ya yarda ya gaba da kowa a duniya, kan ya faranta wa manzon Allah ya yarda ya bakanta wa kowa a duniya. Wannan shine hakikalin imani da ake buƙatar kowa. Wa tusabbihuhu bukratan wa asila, kuma ku rinka yin tasbihin Allah safiya da rinka yin tasbihin Allah da yamma.
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم، فمن نكث فإنما ينكث على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما.
Allah ce innal ladina yubayi'unaka, lalle waɗanda suke maka mubaya'a, musamman waɗanda suka yi mubaya'a da kai ɗin nan a ƙarƙashin itaciya a lokacin sulhul hudaybiyya mutum 1400 ɗin nan, lalle waɗanda suke maka mubaya'a innama yubayi'una Allah, kamar dai suna yi wa Allah mubaya'a. An gane ko? Yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah na sama da hannunsu. Ma'ana lokacin da suke mubaya'a Allah suke wa mubaya'a, amma manzon Allah ya fita ne. An gane ko? Lokacin da suka ɗora hannunsu a kan hannun manzon Allah, eh hannun na manzon Allah ne, amma tun da umarnin Allah suka bi kamar sun yi mubaya'a da Allah ne ko saboda ka'idar man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ina fata an fahimta. Inna ma yubayi'una Allah, kuma dai suna mubayi'a da Allah ne, yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah na sama da hannunsu. Da kai in karanto mana Ibn Kathir kai tsaye dan kar mu yi yasa na ɗauko kai tsaye ba in ji ko mana da ka ba. Ibn Kathir ya ce thumma qala azza wa jalla li rasulihi sallallahu alaihi wa sallam tashrifan lahu wa ta'ziman wa takriman. Sannan Ubangiji ta'ala ya faɗa ga manzansa dan karrama shi, dan girmama shi, dan mutunta shi, ya ce da shi innal ladina yubayi'unaka, lalle waɗanda suke maka mubayi'a, innama yubayi'una Allah, kamar dai suna mubayi'a ne da Allah. Ka qawlihi jalla wa ala, kamar faɗin Allah ta'ala, man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya da'a ga manzon Allah kamar ya da'a ne ga manzon ga Allah ta'ala madaukakin sarki. Yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah na sama da hannun. Me ake nufi da wannan zance? Ai huwa hadirun ma Allah na halarta a wajen, yasma'u aqwalahum, yana jin maganganunsu, wa yara makanahum, yana sanin a ina suke a zaune, a ina suke a tsaye, ƙarƙashin wata itaciya, wa ya'lamu dama'irahum, ya san abin da zukatan su suka kullace na gaskiyar imani ko rashin gaskiyar, wa zawahirahum, ya san zahirin su. Fa huwa ta'ala huwa al-mubayi, shi Allah shine ke mubaya'a da su kai tsaye, amma bi wasitati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya san manzon Allah ne zama wasita, kuma ma'anar lillahi fawqa aydihim. An gane ko yadda Ibn Kathir ya fassara kenan, ya ce ka qaulihi ta'ala, kaman faɗin Allah ta'ala, inna Allah ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal-injili wal-Qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi. Sannan wa qad qala ibn Abi Hatim قال حدثنا علي بن الحسين قال حدثني الفضل بن يحيى الأنباري قال حدثنا علي بن بكار عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sai an dangana zuwa ga babban bango, man salla sayfahu fi sabilillah faqad baya Allah. Domin takobi idan mutum ya zare dan yaki dan ɗaukar kalmar Allah kamar yadda baya da Allah. An gane ku? Sai dai ka gane cewa yin mubaya'a da Allah ya sha bamban da yin mubaya'a da kai ko da ni ko da shi ko da su. Saboda ni in yi mubaya'a da kai sai ga hannun ka gana wani, da shi kuma Allah komai na ya sha bamban da sauran mutane.
Ubangiji ta'ala laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. A madadin Ubangiji ta'ala taqaddas subhana cewa ya miƙo hannu su yi mubaya'a da wani daga cikin sojan musulunci, da haka ya turo annabi ya zanto shi ake mubaya'a da shi ta zanto daidai da mubaya'a da Allah. Haka za ku fassara ayar yadda kuka bayyana tafiya. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Sai ta faman nakasa fa innama yankutu ala nafsi. Dukkan wanda ya warware mubaya'a bayan yayi sai ya baya, dukkan wanda ya warware alƙawarin da yake zai wa Allah biyayya ko zai wa manzo Allah biyayya, fa innama yankutu ala nafsi, kamar dai ya warware wa kansa ne, bai cutar da musulunci komai ba, bai cutar da manzon Allah wani abu ba, bai cutar da musulmai komai ba, bai cutar da Allah komai ba. Wa man awfa bima ahada alaihi Allah, wa ne mafi cika alƙawari da abin da yi wa mutane alƙawari sama da Ubangiji? Ma'ana waye mafi cika wa Allah abin da ya masa alƙawari? Wa zai cika alƙawarin da yawa Allah? Wa man awfa bima ahada alaihi Allah ko alaihi Allah, da alaihi din da alaihi din duk ma'anar su ɗaya. A larabci ne haɗa damir, waɗansu sa ke zanto maganin ala dammi, waɗansu larabawan in dai ya kasance sabaqahu ya in sakina sa ke zanto maganin ala kasr, duk ɗaya ko ka ce alaihi ko ka ce alaihi alaihi. Wa man awfa bima ahada alaihi Allah, dukkan wanda ya cika wa Allah alƙawarin da ya masa, haka yutihi, to da sannan Allah zai ba shi ajran azima, ba da wanda yake da. Man awfa bima ahada, man din ne shartiyya ce, jumlar fa sayutihi ita ce jawabin sabbi. Dukkan wanda ya cika alƙawarin da ya tsakanin shi da Allah, to ya zai ga Allah zai manzon Allah, to Allah zai ba shi lada mai girman gaske.
ويقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا، يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم، قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا، بل كان الله بما تعملون خبيرا.
Ubangiji zai fa yaqulu lakal mukallafuna min al-a'rabi, da sannu daga cikin waɗanda suka yi jinkiri da su je yaƙi ba cikin mazauna karkara, da sannu za ka ji sun zo sun ce da kai shagalatna amwaluna wa ahluna, a abin da ya shagalar da mu ya mantar da mu ba ta yaƙi ba, amwaluna dukiyoyin mu, wa ahluna da kuma iyalin mu, saboda mun tsaya ne kula da dukiyar mu ta barayi su zo su yi mana ta'addanci, mun tsaya kula da iyalin mu kar a zo a tafi gidan mu ba tare da mun farga ba. Wallahi in ba dan kula da dukiya ba, wallahi in ba dan kula da iyalin mu da matan mu da ƴaƴan mu ba, da mu ne a sahun gaba wajen yaki. Kafin su zo Allah ke faɗa wa annabi cewa za su zo su faɗa. Fa yaqulu lakum mukallafuna, waɗanda suka ki zuwa yaƙin nan da sannu za ka ji sun zo sun ce musu, wato waɗanda suka yi takalluf da suka fi tare da annabi da lokacin da ya taho wannan umara din, ko kuma waɗanda suka yi takalluf lokacin da sun taho umara amma da suka bi manzon Allah ya ce a yi maka mubaya'a a yaki dan za a shiga Makka, a yi maka mubaya'a bisa ga ba za a gudu ba, sai suka ki zuwa wajen mubaya'a irin su Al-Jadd bin Qais, sai ya karkata aka lalata kuma sai ya tafi. Wani ma balaramin kawai kuma ya karkata aka ce na za ka ga mutane suna mubaya'a ga manzon Allah ce rasuluna na ya bata wanda kuma na kuma na zo min alkhairi. Wa galatna amwaluna wa ahluna. Fa yaqulu lakum al-mukallafuna min al-a'rab shagalatna amwaluna wa ahluna. Amma tun da haka ne iyalin mu ne suka hana mu zo kula da dukiyar mu ya hana mu zo wajen yaki, fastaghfir lana, sai ku roƙa mana gafara ya manzo Allah. Manzo Allah sarki mu kuri sai ku roƙa mana gafara dan Allah, in kun za ku roƙa mana gafara. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗin abu da harshen su irin wanda babu shi a zuciya, cewa wai inda ba dan uzuri ba da sun je yaki, ƙarya suke a harshen ne suka faɗi haka, ko ba uzuri sai ma an ƙirƙiro su, ko mun dama da aka samu ba za a je yaki. Ko ne tafi fa man yamliku lakum min Allah shay'an, wa ya isa ya kare ku daga Ubangiji ko ya mallaka muku wani abu min Allah lokacin da Allah ya nuface ku da azaba, in arada bikum darra, in Allah ya so cutarwa ta tare da ku, aw arada bikum naf'a, ko kuma idan Ubangiji ta'ala ya ga daman amfanar da ku. Ma'ana idan Allah ya ga daman cutar da ku, wa ya so hana? Idan Allah ya ga daman cutarwa ko amfanarwa, ba wanda ya sa. An gane ku? Wannan aya daidai take da faɗin Allah ta'ala, qul man zal ladhi ya'tikum min Allah in arada bikum su'an aw arada bikum rahma.
قل لن ينفعكم فرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. إذا الله أنا فاتوك بسوء، إذا الله أنا فاتوك بأنظامروا لا يملك. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده. Duk abin da Allah zai yi mutane ƙofar alheri ba wanda ya so. Duk abin da Allah ya kame na alkhairi ba wanda ya so saki alkhairin nan ya kai ga mutane. Wa in yamsaka Allah bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaka bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan cikin suratul an'am kenan. Wa in yamsaka Allah bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yudika bi khairin fala radda li fadli, cikin suratul Yunus kenan. Duka in Allah ya yi alkhairi ko ya yi ba wanda ya saka ne. قل من ذا من يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا. Bar wannan yanki Ubangiji ta'ala zai ya kasance mai ba da labari game da abin da kuka kasance kuna aika. Ma'ana ana tunatar da munafikai masu yin gurin ƙarya cewa ko da sun zo kafin ma su faɗa manzon Allah da Allah ya riga ya
بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهلهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا. ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما.
Ubangiji ce bal zanantum allan yanqaliba rasul, bal bari dai ku munafikai zanantum kun yi tsammani kun yi zaton allan yanqaliba rasul wal mu'minun, annabi da mummune da za su dawo ba ila ahlihim zuwa ga ahlin abadan har abada. Kun ɗauka lokacin da suka fito kafirai ba za su iya barin su koma gida ba. To wata fitowa waɗansu malaman suka ce ai tsammanin su da annabi ya fito umra ɗin nan dama suna tsammanin kafiran Makka ba za su bar su ba, to tunda su ba za su bar su ba za su yaƙe shi su kashe shi da sahabbai. Waɗansu suka ce a'a a wajen fatawa Makka ne hakan suka yi da su. Waɗansu suka ce a'a a fitowar yaƙin Badar. A ko ina dai aka fita yaki sai munafikai sun riƙa tsammanin annabi ba zai ci nasara, sai sun riƙa zaton cewa musulmai ba za su nasara ba. Shi ne bal zamantu bal dai ko kun yi zaton an lan yanqalibar rasul, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai dawo ba, wal mu'minun haka mu'minai ba za su dawo ba ila ahlihim zuwa ga gidansu zuwa iyalinsu abadan har abada. Wa zuyyina zalika fi qulubikum, an riga an ƙawata haka cikin zukatan shaytan ya ƙawata muku ya zana muku. Wa zanantum zanna saw, kun yi zato mummunan zato, wa kuntum qauman bura, kun kasance mutane halakakku. Lafazin bur jam'i na alba'ir, alba'ir alhalik, wato kalmar bara fi'li madi ɗinta yaduru fi'li mudari wa makru ulaika huwa yaduru. An gane ko alba'ir ya zanto halakakku, albur kuma jam'in sa kenan halakakku kenan, albawar kuma shine masdarin kalmar. An gane ko ya amma qawmahum dar albawar jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. Wa zanantum dhanna sawi wa kuntum qauman bura, kun kasance mutane halakakku batattu. Wa man lam yu'min billahi wa rasulihi, dukkan wanda bai imani da Allah ba cikakken imani, duk wanda bai imani da manzon Allah ba cikakken imani, fa inna a'tadna lil kafirina sa'ira. To lalle fa mu kan mun tana bin sa'ira wuta lil kafirin da kafirai. Walillahi mulku samawati wal ard, Allah ne ke mallakar abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya mallakar sa. Ba mai tarayya da Allah wajen mallakar sama ko wajen mallakar ƙasa. Duk buƙatar ka a sama ko buƙatar ka a ƙasa, ka roƙi Allah shi kaɗai, don shi kaɗai ke mallaka. Yaghfiru liman yasha, yana gafara ga wanda ya ga dama, wa yu'azzibu man yasha, kuma ma wa kana Allahu ghafurur rahima. Lalle Ubangiji ta'ala ya kasance ghafuran mai gafara, sannan kuma rahiman, wato ainihin mai jin kai. Gufran wannan ghafuran daga al-ghufran ne ko daga al-ghafr ne? Al-ghafr shine as-satr, sitr shi wato kana da zunubi sai Allah ya lulluɓe shi da tekun rahama. Sai Zan ɗauka babu shi shi sa ake cewa ghafura rahima, wato ko mai jin kai gaba.
سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
Sayaqulu al-mukallafuna, da sannu waɗanda suka ki binka wajen zuwa sulhun Hudaybiyya, waɗanda suka ki binka waɗansu yaƙe-yaƙe da ka fita kafin sulhun Hudaybiyya, da sannu za ka ji suna cewa idan talaktum, lokacin da kuka tashi sai da sahabbai ila maghanima, zuwa ga taron ganima mai yawa, li ta'khudhu hada, za ku je ku karɓo, za ku yi zai da ku gari na tabe ku, da Allah ku ƙyale mu tafi tare da ku. Da can a Badar ba su je ba, a Uhud ba su je ba, a Khandaq ba su je ba, an zo an yi mubaya'a ta haka shajara ba su yi ba, amma yanzu da suka ga an ce Khaibar za a je a samu ganima, sai suka ce zaruna nattabi'ukum, ya da Allah ku dan ƙyale mu mu bi ku. Sai Allah ya yuriduna an yubaddilu kalam Allah, suna so su musanya zancen Allah. Shi Ubangiji ta'ala ya riga ya zartar a cikin hukuncinsa da ya saukar wa manzon Allah cewa waɗanda za su rabauta da ganiman Khaibar su ne waɗanda suka yi wa annabi mubaya'a da aka zo sulhun Hudaybiya. Mutum 1,400 ɗin nan da suka yi mubaya'a cewa ko tawara ko tawaraye ko an shiga Makka, matuƙar labari ya zama gaske an kashe Usman, to ba za a da baya ba. Wannan mutanen da aka zo ba a yaƙin ba, sai aka ce idan an zo ganiman Khaibar ta su su kaɗai, ko cikin su wani bai je yaƙin ba, ko a gida ya tsaya yi barci a nemo, sai ka suka ce ko mun uzuri sai mun je. Jabir ɗan Abdullahi ne kaɗai bai je ba, kuma saboda wani uzuri, amma dukkanin sai da kafa dukkanin. To ko muna da kuma suna son gaisuwa ma su zo a tafi Khaibar da sai kuma a ba su wani abu. Yuriduna an yubaddilu kalam Allah, suna so a musu zancen Allah, ma'ana hukuncin da Allah ya cewa dalilin Khaibar a baiwa waɗanda suka je suka mubaya'a da Annabi ta hanyar hijira kaɗai, ko suna so a canza a shigar da su tare da cewa su da su mubaya'a. Kun bai ta ya hago shi ne ma'anin yuriduna an yubaddilu kalam Allah. Sai Allah ce kun ka ce da su lan tattabi'una habawa, ai kuka ba za ku bi mu ba. Kadhalikum qala Allah min qabl, haka Allah ya faɗa tun da ba za ku bi mu ba. An gane ku, ku tsaya a gida. Fa sai yaquluna, da sanin za ku ce bal ta su dina ku da kai kana mana haka ba mu tafi tare kuma ya annabi ne ke masa hasada, dalila da kai ya annabi ne ke masa hasada. Bal ta su dina bal kanu la yafqahuna illa qalil. Ubangiji ce bal ba wannan zancen ba ne, la yafqahuna illa qalila, munafikai ba sa fahimtar addini sai kaɗan, abin da ya musu daɗi, duk abin da ya musu daɗi ya zo su fahimta. Sai
قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون وإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما.
Allah ce kullul mukallafina min al-a'rab, fa qala mazauna gida ɗin nan ba tare da wani uzuri ba, min al-a'rab cikin mazauna karkara da suka fita yaƙi tare da kai ba a da, sai da su satud'auna ila qaumin, da sannu za a raba musu goron gayyatar yaƙi, ila qaumin zuwa waɗansu mutane kullu ba'sin shadid, waɗanda suke da ƙarfi, ƙarfin ma mai tsanani, waɗanda suke da tanadi, waɗanda suke da makamai da zaratan sojoji. To katiluna za a je da ku ku yaƙe su, aw yuslimuna ko kuma su musulunta. Fa in tuti'u, in kun yadda a fita wannan fitar tare da ku, yu'tikum Allahu ajran hasan, Allah zai ba ku lada mai girma, kyakkyawan lada. Wa in tatawallaw, in kun kuka juya baya, kama tawallaytum min qablu, irin yadda kuka fakana da ba ku yadda ba, yu'adhibukum azaban alima, Allah zai muku azaba azaban maradi. Wato kaga kenan ana son a Gargaɗi ana son a ƙara bayyanar da imanin su cewa imanin ƙarya ne, ganima sun ce sai an tafi da su. To yanzu aka ce a'a, ku manta zan ganima dama an riga an ware, ko wanda suka je suka mu baya ne kadai. Amma yanzu tafi da auna ila kamar ududa sun tafi da akwai ɗan mutane masu ƙarfin tsiya, ƙarfi ne za a je su kasu da mu ko yaƙi ku karkace ayyukan ruwan ko kuma su musulunta. In kun yi da wannan to kuna da lada mai yawa, ba ganima za a samu lada mai yawa. Wa in ku tawallaw kama tawallaytum, in kuma wato ainihin za ku juya baya irin yadda suka juya baya, ai irin yadda suka juya baya da ya gudu azaban alima. To abin tambaya a nan gurin, suwa ne ne qaumul uli ba'sin shadidin ɗin nan, mutanen nan masu kalman ƙarfi da aka ce za a yake su? Waɗansu mutanen suka ce su ne kabilar Hawazin, waɗansu suka ce su ne Safi, waɗansu malaman tafsir suka ce ai waɗannan wato Farisawa ce, waɗansu suka fassara cewa Rumawa ce, waɗansu suka fassara su da cewa a'a Banu Hanifa ne, mutanen da sai da mafi kaza wanda suka bi su a matsayin annabi su ne waɗanda za a yaƙa uli ba'atin kabirun tuqatilu lahum aw yuslimun. Da cikin waɗannan maganganu da wanda suka ce su ne Hawazin, wato mutanen da aka yaƙa a yaƙin Hunayn, Hawazin da suke, da wanda suka ce a'a Farisawa ne, da wanda suka ce a'a Rumawa ne ake nufi, da wanda suka ce Banu Hanifa ne. Tsammanin wani zance ne ya fi kusa? Wani suka ce Farisa da Rumawa saboda eh an yi dan yaƙin Faris da Rum, an yi wannan yaƙin amma wannan ba shi ne dalili ba, saboda ne ya ka canja da wuri haka mutane ne suka kaza ko saboda ne yaƙin Farisa da Rumawa ba wannan manzon Allah ba ne ba, wannan manzon Allah ne. Buɗe Faris da buɗe Rum duk bayan manzon Allah ne. Haka yaƙin masu da kaza duk bayan manzon Allah ne. Akwai gaba cikin ayar da ya kamata ku kalla. Ya sa ake cewa fa astawiru ya ulul absar, ya sa ake cewa ku yi tadabburi cikin alqur'ani, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Su malaman abin da suka ce, suka ce mutanen masu da muka kazzab da aka ce saboda ne, su suka ce su ne mutanen da za a yake su ba a karɓan ganima a wajen su, ko dai su mutunta ko a kusa dan Allah ya ce kitabun ma au, amma mutanen ruwan ba za a karɓi ganima a wajen su ba, su rinka ba ne ba. In suka ce ba za mu yi musulunci ba za ganima za a ci gaba da ya kasu. A ce lalle waɗannan da za a yaƙa mutanen da ba a buƙatar komai da a wajen su sai musulunci ko takobi, amma ba a buƙatar ganima su. Tuqatilunahum aw yuslimun, wato ko dai ku karkace su ne ko kuma su musulunta, ba magana abin. Amma ga da Yahudu da Nasara ba da ana karɓar ganima a wajen su. Waɗansu ma malaman suna ganin ganima cewa ba ta tsaya kan Yahudu da Nasara ba, ta shiga hatta cikin sauran jinsunan kafir. Amma ga mutanen masala mutul kazzab inda su shiga musulunci ridda suke, yanzu a yake su ne ko kuma a dawo da su. Ina fata an fahimta. Za a yake su a dawo da su, wajen dawo da su wato kenan kaga ba magana cewa su bayar da jizya a kan su kasu nuna mun ayi su kasu nuna mun ayi. An gane ku? Sannan kuma a cikin yaƙar mutanen masala mutul kazzab babu ganima, amma da Rumawa da Farisa za a yaƙa ba akwai ganima a cikin da yawa. Kila wannan tsarin ganima ya faɗi, amma sun san irin ko sun tafi da kai yuqatilunahum aw yuslimun. Wa in tuti'u yu'tikum Allahu ajran hasana wa in tatawallaw kama tawallaytum min qabl yu'adhibkum 'adaban alima. Dan haka ne ma Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin sa yake kafa hujja da wannan ayar dangane da ingancin shugabancin Umar da shugabancin Abubakar Siddiq, shugabancin Abubakar Siddiq da shugabancin Umar. Yake da ne ulil da su da din Allah ya ce za a yake su, ba su yadda za a yi yaki sai ƙarƙashin wani jagora. To a wannan lokacin jagoran kuma suna Abubakar Siddiq, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce manzon Allah ya faɗa musu da za a kiraye su nan gaba, mana da su ne zai kiraye su bayan bayan. To ko da Abubakar da ya kiraye su nan gaba, a ce wannan ya nuna ayar a fakaice tana nuna shugabancin Abubakar cewa shi ne zai zama al-khalifatul awwal li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, khalifan farko ga manzon kira amma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa tud'auna ila qaumin uli ba'sin shadid tuqatilunahum aw yuslimun fa in tuti'u yu'tikum Allahu ajran hasana wa in tatawallaw kama tawallaytum min qabl yu'adhibukum 'adaban alima. In wani malamin ya zo zai iya cewa da kai yo ai ayar duk ta ƙunshi wannan, ta ƙunshi a kar Banu Hanifa, ta ƙunshi a kar Romawa, Farisawa, Hawazin, Tafi. To saboda mai sai ai aya tana magana ne akan ayyace, ba ta yi maganan ganima ko rashin ganima, ba ta yi maganan jizya ko rashin jizya, sai da amana a ne. Da Allah ce tuqatilu lahum aw yuslimun, aw innan bi ma'anal wawi tuqatilu lahum wa yuslimun, za su yarke su musulunta. Ko ya aka yarda suka musulunta? Da Farisawa da Romawa duk da an yi jizya wajen musulunta, amma waɗancan kuwa sai za a ce ko su dawo. A cikin duk wannan tattaunawa ne da za ka ƙwaƙwalwa da malamai ke yi Amma inda haka ba dai ya fi fitowa a sarari cewa ayar tana magana kan mutanen Musulmi kaza, wato kabilar Bani Hanifa. Talatin.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار، ومن يتول يعذبه عذابا أليما.
Allah ce laisa alal a'ma harajun, makaho babu wani laifi a kansa, wala alal a'raj harajun, haka gurgu babu laifi a kansa, wala alal marid haraj, haka babu wani laifi a kan mara lafiya idan ba su fita yaki. Da makaho da gurgu da wanda yake mara lafiya an yafe musu jihadi, ba lallai ba ne su waɗannan jinsuna daga cikin jinsunan da aka yafe wa jihadi. Inda aka yi sun kuma ta ƙara waɗansu akan waɗannan cikin ayar laysa alal du'afa'i wala alal marda wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulihi ma 'alal mu'minina min sabil wallahu ghafurur rahim wala 'alal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Duk waɗannan babu laifi a kansu inda su je yaki. Idan da akwai addu'a masu launi suna kamar su babu kaza, ga ƙarfi ba abin hawa kuma abin nesa. Wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum, babu laifi kan waɗanda suka zo dan ka ɗora su kan abin hawa, suka ce suna son a ba su tankar da za su shiga, suna son a ba su dokin da za su hau, suna son a ba su motar da za su yi tafi, wurin kuma ya ƙarfin a tafa kasa. Kun fala ajidu ma ahmilukum alayhi, manzo Allah ce ba ni da abin da zan ɗora ku, abin hawan ya ƙare, tafiya kuma ne kace za a duka kilomita 600 tafiya ta zai wahala, ga sahara ga zafin rana. Fa wallau, da manzo Allah ce ba ni da abin hawa sai suka koma gida. Wa ayunuhum tafidu min ad-dam, suna ta zubar da hawaye, suna ta kuka, Allah ya duba yi ko dan ba su zama da zai tafiya yake. Duk irin waɗannan tun da ba su yake babu laifi. An gane ko? Yanzu mun samu jinsin mutane ne kenan, ga masu launi irin da kuke tsofaffi ko, ga kuma guragu, ga kuma makafi, ga marasa lafiya, ga waɗanda ba su da guzuri. An gane ko? To wannan addu'a banda tsofaffi ko mata kuma duk sun wato kenan waɗannan jinsi na mutane guda shida ba lallai ba ne su ji jihadi. In ɗaya daga cikin su ya kafa ya ce sai na bi, to ba za a hana shi ba, sai ya ne ko ya dace da shahada. Dan abin da Amr ibn Jamuh yake nan, za a tafi yaƙin Uhud, ga shi gurgu ne yana tafiya da kafa ɗaya ne, kafar sai ta sanya haka. Yi ya tafi jihadi ya yi suka ce ba za ta ba, ya ce ni ko sai suna ta kuka cewa ba za ta je ba. Allah ya ce laysa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid haraj. Sai kai karar sai wajen manzon Allah. Manzon Allah ce tun da ya ce sai ya tafi ya za ku ya ce kai an riga shi aya ta ce irin ku ba su je yaki ba, sai ba ka cikin gura ko ya ce eh ina cikin gura. Yace ku kawo karma. Yace a'a manzon Allah ba zan hakura ba. Da manzon Allah ya izini yake a cikin sai wani babu ya tambaye manzon Allah ya ce wai yanzu ɗin nan yadda nake da wannan kafar ta wai sannan ya nake tafiya ina dingiki, idan na mutu wajen yaƙin nan na shiga aljanna haka kafar za ta ci gaba da kasancewa gurbi a cikin aljanna? Manzon Allah sai aljanna za mu gurbi an yi cewa za ta tsaf. Ya tafi kuma Allah ya tafi da shahada a wajen yaki. A sai kamar in ɗaya daga cikin kona ce yake dole sai ya bi, ba mu da halin zama, amma da zan kula ba wajibi ba ne sai zaman kan. An gane ku? Laysa 'alal a'ma harajun wala 'alal a'raj harajun wala 'alal marid haraj wa man yuti Allah wa rasulahu, dukkan wanda ya da'a ga Allah ya da'a ga manzon Allah, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah zai shigar da shi aljanna da koramu ke gudana ƙarƙashin gine-ginenta. Wa man yatawalla, wanda ko yi ya baya, yu'azzibuhu azaban alima, Allah zai masa azaba azaba mai radadi.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا.
Laqad radiya Allahu 'anil mu'minina, haqiqa Ubangiji ta'ala ya yarda da mummunai, iz yubayi'unaka tahta ash-shajara, lokacin da suke mubaya'a da kai ƙarƙashin wannan itaciya a Hudaybiyya, fa alima ma fi qulubihim, Allah ya san abin da ke cikin zukatan. Bai faɗi sunan abin ba sai ce ma tafsiman lisani, dan kan da abin Allah ya san abin da ke cikin zukatan su na imani, na ikhlasi, na tsantsanta biyayya ga Allah da manzonsa. Fa anzala sakinata alaihim, dan haka sai ya saukar da natsuwa a kansu, wa asabahum fathan qariba, yayi musu sakamako da fatahi makusanci. Fatahi makusanci wato ainihin shine sulhun da aka yi na Hudaybiya din, sai zanto shine fatahun da mutane suke shiga addinin musulunci bayan sa. Wa maghanima kathiratan yaqudunaha, kuma Ubangiji ta'ala yayi musu alƙawalin ganima mai yawa, yaqudunaha wanda za su karɓe ta. An gane ku? Ganima da suka samu mai yawa ita ce ganima ta yaƙin kai, domin an yi sulhun Hudaybiya a shekara ta 6 cikin watan Zulqa'da, ta ƙarshen shekara ta 6 kenan. Aka zo aka yi yaƙin Khaibar a shekara ta 7. An gane ku? Wato kaga yaƙin Khaibar kuma shine aka samu gagarumar ganima da wato an daɗe ba samu irin. Domin da yawa daga cikin sahabbai, wani sahabi na cewa tun da muke hijira ba mu fara koshi ba sai da aka je da Khaibar. Haka muke zama zaman kadaran kada, yau da akwai gobe babu, ban fara koshi ba sai bayan da aka buɗe Khaibar ne sannan muka fara. An bayyana ku? Za a yi wata biyu gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba ɗaura cikin ya ba da, sai dai a turo a dabino a sharuwa kaɗai a gidan shugaban halitta gaba ɗaya, khatamun nabiyina wa imamul mursalin, wanda in ya ga dama gaba ɗaya dutsen Uhud sai ce a marmar su da shi zinari a mayar masa, amma ba wannan ne a gaban sa sallallahu alaihi wa sallam. Ya za a gyara al'umma shine abin da ke gaban sallallahu alaihi wa sallam. Shine wa maghanima kathiratan ya'khuduna, ganima mai tarin yawa da za su karɓi su musulmai. Wa kana Allahu azizan hakima, Ubangiji ta'ala ya kasance azizan mabuwayi sannan kuma hakiman ko mai hikima. Wa'adakum Allahu maghanima kathiratan ta'khudunaha, Ubangiji ya yi muku alƙawarin wata ganima mai yawa da za ku karɓa nan gaba, da za ku samu nan gaba. Wato banda watan kafir da ya kudunaha ta farko wannan ta shafi ta Khaibar ke. Ana magana da su sahabban da suka yi mubaya'a da manzon Allah, amma wa'adakum Allahu maghanima kathiratan ta'khudunaha, wannan ta shafi sauran sahabban da ba su yi wannan ba, kuma ta shafi dukkan sauran mummunai da suke imani. Da haka aka fuskantar da damir khitab zuwa ga dukkan mummunai, ta'khudunaha fa'ajjala lakum hadhihi, amma Allah ya gaggauto muku da ita wannan ta zama ta fita kai da ɗinka. Wa kaffa aydiyan nasi an, kuma ya kare hannayen kafirai da barin ku, sai da mutanen Makka ba su yake ku. An gane ku? Wa kaffa aydiyan nasi an kenan, wa litakuna ayatan lil mu'minin, kuma domin hakan ya zanto gagarumar aya ga mu'minai su ga yadda Allah madaukakin sarki ke taimakon manzon sallallahu alaihi wasallam ko da ba tare da yaki din ba. A sai an shar'anta yaƙin ne saboda ɗaukar hikimomi ƙarƙashin yaki, amma in ba haka ba nasara ɗin ko da ba yaki za a iya biya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yahdiyakum siratan mustaqima, kuma Allah ya shirye da ku tafarki wanda yake madaidaici. Sai ce wa ukhra lam taqdiru alaiha, wa ukhra akwai wata ganimar daban ma lam taqdiru alaiha, wanda a yanzu ba ku da ikon samu, ba ku da iko a kan. Ana magana da sahabbai a daidai lokacin ba su da ƙarfin da za su yaki Rumawa, ba su da ƙarfin da za su yaki Farisawa, domin ga shi mutanen da suke baya ga manzon Allah su nawa ne? 1,100. Jabir dan Abdullahi ya faɗa cikin hadisin Muslim yake kunna yawmal Hudaybiya 1400, a ranar da aka sulhu Hudaybiya ɗin nan mu 1400 ne. Fa qala lana annabi sallallahu alaihi wasallam, Manzon Allah ce da mu antum al-yawma khairu ahli al-ard, a yau ɗin nan ku da kuke nan ko ne mafi fita wanda ke ban kasa gaba ɗaya a duniya. To kaga a wannan lokacin su 1400 za su iya kan daular Farisawa, wanda lokaci guda idan Kaisar ya ga dama sai turo maka da bara dan sojoji mutum 200,000 ko 300,000 za su iya kan daular Farisawa. A lokacin Kisra idan ya ga dama idan ya ce a taho a tafiya ce sai iya koro maka runduna wadda ta ƙunshi sojoji 300,000 ko 400,000. Yaya wannan za su yi? Yasa Allah ce wa ukra, akwai wata ganima ba suna nan a kwance lam taqdiru alaiha, a yanzu ba ku da iko a kanta, amma za ku samu nan gaba. Kada a haka Allah, Allah ya riga ya san duk abin da aka fuskanta, suna nan ana riƙe ajiya, sai ranar da suka dawo jihadi za ku samu. In kuka tsaya ba ku jihadi kuma ku zauna cikin tattal, amma in an dawo jihadi to za a samu izza da ɗaukaka cikin addini. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, Ubangiji ya kasance mai iko ne akan komai. Salatu.
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Allah ce wa law qatalakum alladhina kafaru, da kafirai sun yi tunanin su yaƙe ku a wannan lokaci, lawallawal adbar, wallahi da sai kun juya baya. Za mu taimake ku in ba ku da yawan sai kun ci nasara. Thumma la yajiduna waliyan, in sun juya baya ɗin nan sannan ba za su samu wani majibincin lamarin su ba, wala nasiran, ba za su samu mataimaki ba. Sunnatan lahi, wannan sunnar Allah kenan da ta gudana cewa zai tallafa wa bayan sa mummunai ko da abokan adawa su sun fi yawa, ko da abokan adawa su sun fi tanadi, Allah na iya taimaka musu. Sunnatan lahi allati qad khalat min qabl, haka sunnar Allah ta gudana tun da can. Wa lan tajida li sunnati Allah tabdila, ba za ka taɓa samun canji ba dangane da sunnar Allah. In dai akwai imani da takawa din, to Ubangiji ta Allah zai taimaki mutane. In ka ga Ubangiji bai taimake ba, dole maka canza mai imani da ake buƙata. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا.
Hadisi ya tabbata cikin sahihin Muslim daga Anas dan Malik, Allah ya kare da gare. Anas dan Malik ya ce anna 80 rajulan min ahli Makkah habatu ala Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min jabal at-Tan'im. Wa in su zana kan sojoji mutum 80 kawai sun ga sun gangaro ya zuwa wajen manzon Allah, sun gangaro da kan dutsen Tan'im. Dutsen Tan'im shine wani ɗan ƙaramin dutse da idan ka bar garin Makka akan hanya ta zuwa Madina ta yau. Daidai inda ake wani masallaci kusa da wajen da ake wani masallaci da ake kira Masjidu Aisha a yau. An gane ko ga waɗanda suka taɓa zuwa aikin hajji ko umara. To wannan shine Jabal Tan'im, dama a kan ne a hanyar Madina din. A lokacin da Annabi ya taho ba tsara ne shi ne shigo Makka bai ya sansan, to yayi sansanin shi sahabbai, sai ga waɗansu zaratan sojoji cikin Qurayshawa mutum 80 sun gangaro saman wannan dutse. Mutasallifina, kowanne ɗaya daga cikin su yana cikin sulke da kayan yaƙi da kayan faɗa. Yuriduna shirratan nabi sallallahu alaihi wa sallama wa ashabihi, suna son su farki annabi su bar masa, suna son su farki sahabbai. Sun kulalo haka fa akhadhahum filma. Dama manzon Allah na da wadansu zaratan su ma in jiran ko ta kwana. Waɗannan mutum 80 da su yawa ne ba kawai sai sa ga an zagaye. Ko yana ni ba yawa ko ɗaya daga cikin su ba su yi faranda suka bi da suka miƙa hannu aka kawo su wajen manzon Allah sun san fasta haya. Manzon Allah na kuma ya ce da aka ci zuwa ma sai ku ƙyale su da daga ina kuke daga wuri kamar ku koma ku an ya ku sallallahu alaihi wasallam. Fa anzala Allah azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wannan aya, wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum. Allah ne ya kame hannun kafirai da su far musu. Inda Allah ya dama kuna barci mutum 80 sai zo su far musu. Wa aydiyakum anhum, kuma ya kame hannun ku kuma ku far musu ba. Inda Allah ya ga dama da sai sa annabi ko duk aka ci, amma an riƙe hannun su ko ba su cutar da su ba, an riƙe hannun su ko ba su karkace su ba. A ina hakan ta faru? Bi bakali Makka, a bayan garin Makka. Dan wannan wuri duk da cewa ba a cikin Makka ba ne ba, amma yana cikin abin da ake kira al-haram, hurumin Makka. Sai za a saka masa suna bakali Makka. Hukuncin sa cikin musulunci daidai da tsakiyar Makka. An gane ko hurumi ne wurin, Ina bi batni Makkata min ba'di an azfarakum alaihim, bayan ko Allah ya rabautar da ku da su, kun kama su, kun bayyane su inda kun ga dama za ku yi duk abin da za ku yi. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Ubangiji yana kallon duk abin da kuke gaba. Da haka yake hukunci yadda ya so dai shi ne cikin sai.
الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطعوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزينوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
Innal ladina kafaru sun kafirai din ne su ne wanda suka bijire ma Ubangiji wa saddukum anil masjidil haram, kuma suka hana ku zuwa masallaci mai alfarma, ko daga kun yi harama da umara suka hana ku. Wal hadiya, kuma su ne suka kare dabbobi na hadaya irin wanda annabi ya koro su da sahabbansa, raƙuma da za a je a soke su bayan an kammala umra, su suka kare wannan hadaya din ma'akufan, suka tsare ta an yi buluga ma'illa, suka hana hadaya isa zuwa wurin yankan, shi ne a kai ta inda ya kamata a je a yanka. Walau la rijalun mu'minuna, in ba dan waɗansu mazaje ba mummunai, wa nisa'un mu'minatin, da waɗansu mata mummunai, lam ta'lamuhum, wanda ku ba ku san su ba, an tata'uhum, kuma kar ku je ku far musu ku tattake su, fa tusibakum minhum ma'arratun, sai ya kasance wani aibi ya same su, a tuhumce ku da cewa kun kashe ƴan uwanku da bai ilimi ba tare da ilimi ba, in ba dan wannan ba, bi ma'ana la amarnakum bi qitali, shine jawabi ai ta ce jawabi la amarnakum bi qitali, la azinna lakum fi qitali, da mun muku izini ku yake, amma li yudkhil Allah fi rahmatihi man yasha, domin Allah ya shigar da wanda ya ga dama cikin rahamarsa, shine kafiran da a yau suke kafirci sai aka yi jinkirin yaƙin, aka samu lafiya shekara 2 kafin a dawo shekara 2 sun musulunta. Yudkhil Allah fi rahmatihi man yasha. Law tazayyalu, inda a ce sauran mummunan sun fice, la azabna allazina kafaru minhum azaban alima, da mun azabtar da waɗanda suka kafirta sannan azaba da suke mai ma'ana inda a ce wanda suke da imani a ɓoye cikin Makka sun yi hijira mazan su da matan su, Makka ta zanto wurin ɗin kafirai ce, da an umarce ku da yin jihadi. A cikin nan ba ka yin jihadi in gari ana kafa. Duk abin da za ka yi a Najeriya sai da kuke ku baɗa, ku da katafawa ko ku da tsayawa. Amma da maganar jihadi, don shi jihadi ka'idar sai dai a ce a yi hijira. An gane ku? Dole sai an yi hijira da yin da mummune ne tsantsa, nan gurin kuma waɗanda ba mummune ba an riga an san juna. To sannan an sami imam shugaba, ga gwamnatin musulunci mai ƙarfi, ga menene ga menene, amma yanzu duk abin da ake tarzoma ce kawai ake, rikici da ake, amma ba jihadi. Kun gane ku? Tarzoma ce da rikici amma ba jihadi. Duk abin da ake matsa matsa da wani abin nan duk wannan ba zai ansa sunan jihadi ba. Rikici da tarzoma sunan sa. Dan ga shi Ubangiji ta Allah ya hana annabi shiga Makka saboda ɗan tsirarin mu ne duk da garin makafirai dan kada aka ce wannan mu ba su ne. To na ya ga cikin musulmi ne ko maka kuma ko ne kafiri wanda ba. To amma idan abin da shi jihadi wanda yake da ansa sunan jihadi ko dole sai an lallabe da juna. Law tuzayyidu la azabna alladhina kafaru minhum azaban. Amma duk abin da za a yi sai dai a ce an yi faɗa tsakanin su wani da wani, wannan ko ba jihadi ba ne. Ni ko faɗan idan aka yi sai a ga waye ke da gaskiya a wurin Allah ta'ala. Waye tsokanar sa aka yi ya tashi ramuwa, waye aka ji gidansa aka far masa bai shirya ba, waye aka ji za a tashi dukiyarsa, waye aka ji za a ɗauki ransa ya kare kansa. Wannan ai mun faɗa a baya, wanda ya kare dukiyarsa wajen kare dukiyarsa aka ji biya ne shi wanda ya zo maka ta'addanci kan dukiyar in ka kashe shi ka kashe shi, ko ba haka ba, ko da musulmi ne balantana in yi kuma kafiri. Haka duk wanda zai kuma mutuncin iyalinka ko kare iyalinka dan kar a musu fyaɗe har aka kashe ta a wannan yanayin ta yi shahada. Wato waɗannan sai dai mu kira shi da suna faɗace faɗace wanda sa iya shiga ƙarƙashin waɗansu hadisai irin in ka yi don kare dukiyarka, in ka yi don kare masallacinka, in ka yi don kare islamiyyarka, in ka yi don kare iyalinka, duk waɗannan duk da ba za su ansa sunan jihadi ba, kana da lada gwargwadon abin da kake. Amma mu ce sunan su jihadi a saura.
Law tazayyanu, an gane ku? Sai an ware law tazayyanu, sai in an ware, to a wannan lokaci la azabna allazina kafaru minhum azaban alima, da za mu azabtar da kafirai wanda suke azaba da jama'a. Sai mu dakata a nan gurin. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Ubangiji Allah ya zama. Assalamu alaikum.